Ina 'yan uwa al'umma.
To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shi ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau da an shiga rana ta uku ta hidimar babban sallah na bana, wato sallar laiha, wadda Bahaushe kan ce babbar sallah. Muna kuma sake amfani da wannan dama don taya al'ummar musulmi na duniya da ma Najeriya baki ɗaya murnar wannan sallah, da fatan Allah ya karɓa mana. To wannan shiri kamar yadda aka saba shi ne da kan gayyaci wato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro da tattalin arziki, 'yan kasuwa, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragamar shirin. To a kamar kullum a yau a cikin zauren namu muna wato da baƙi har guda biyu, inda kuma maudu'in namu za mu kalli jigilar kayayyaki wato daga nan zuwa can da ake wato da manyan motoci, ba kuma trailer ba, jigilar kayayyaki na yau da kullum a faɗin Najeriya har ma da waje, da kuma yadda hauhawar farashi ke shafan wannan ɓangare ƙwarai da gaske. To domin yin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci tsohon shugaban ƙungiyar masu wannan sana'a ta jigilar kayayyaki na nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Umar Baba, wanda za mu fafata da shi akan wannan maudu'i kamar yadda na gabatar. To a Alhaji Umar, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma bakonmu na biyu wanda ke nan daura da ni, wato Alhaji Musa Yahaya, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin jigogin wannan ƙungiya a nan birnin tarayya Abuja na jigilar kayayyaki a nan Najeriya da ma wato ƙetare. To Alhaji Musa, barka da shigowa.
Wa barkanmu da salamu.
To madalla, kai ba bakon ma shigowa cikin shirye-shiryenmu ba ne na wato wannan gida. To watakila ina jin zan fara da kai Alhaji Musa Yahaya a daidai wannan gaba. A daidai irin wannan lokaci abubuwa guda biyu ne suka haɗu, ga hidimomin sallah wanda dole a motsa daga nan zuwa can a kuma tafiyu da kayayyaki da makamantansu, ga kuma hidimomin sallah, ga hauhawar farashi a lokaci guda. Shin ya a bana ya kuka yi fama da wannan matsala?
Salamu alaikum wa rahmatullah. Bana kamar yadda al'amura suke gudana a Najeriya, za mu ce al'amuran sun zama suna ƙara matsewa sosai, saboda duk lokacin da aka ce mai ya canza kala, ya canza yanayi na tsada, to haka muke samun kanmu a cikin yanayin tsadar rayuwa ɗin nan da ka sani. Kaman sanin kanka ne, mai shi ke tafiya tare da farashin aiki. To lokacin da mai ya sauka, dole ka sauke farashinka. Lokacin da mai ya sama, dole ka ƙara farashinka, saboda yana tafiya ne tare da mai. To shi yasa muke samun tsadan rayuwa ɗin nan. Mu ma ba a son ranmu ba ne muke samun irin wannan tsadar rayuwa.
Alhaji Baba, kaji abin da shi Alhaji Musa ke cewa kan mai, amma wani lokaci kuma kukan zarce ku tafi har maganar dala da sauransu don dai kawo hujja Da kariya game da tsadar jigilar kayayyaki da kuke yi? Shin dala yana ciki ko dai?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
To, duka wannan abubuwan haka suke tafiya, da dalan da mai da suna tafiya kamar hannun riga ne.
To.
A ce ɗan juma da ɗan jumai. Idan mai ma ya sauka, dala ba ta sauka ba, ana gidan jiya. Idan dala ta sauka, mai bai sauka ba, ana gidan jiya. Babban maƙasudi shine ya kamata a ce komai ya ɗan sauka. Idan dala ta sauka, mai ya sauka, to insha Allahu transport shi ma zai yi sauƙi kamar yadda aka saba da. A da in an duba yanayin tafiye-tafiyen mu, Kaduna ma in za ka je babban mota ka ɗauki kaya, 150,000 sai ka kai kaya Kaduna. Amma yanzu baka isa ba. Man ma da za ka sha ka je Kaduna ka dawo, sai ka sha man 150,000 ne. Saboda a da muna sayan litan mai ba ta wuce naira 60 da wani abu ba. 70, naira 100, amma yanzu litan mai tana kusan 1,000 da wani abu. So wannan dole na gas.
Na gas kenan. Eh.
To dole ne sai farashin mai ya sauka kafin transfer ya sauka. Tunda mu ma mai za mu sai mu zuba. Kuma duk kayan da kake sai na mota na gyara, injin oil ne, za ka canza nozura ne, injector ne, duka in za ka yi shi ma farashin spare part farashin ya haura.
Wannan spare part kenan da ake cewa, eh.
In kana sai abin naira 10,000, to yanzu ya kai 50,000. Wannan shine babban dalilin da ya sa abubuwa suna ɗan haurawa.
To Alhaji Musa, bari in dawo gare ka. A wannan sallah da zaka kwatanta ta da bara, an samu raguwar jigilar kayayyaki kuwa koko dai an ƙara samun tagomashi ne?
Eh, an samu, ba wani sauƙi da aka samu sai dai tsadar rayuwa. Dalilin da ya sa na ce
Eh, wai ƙaruwan yawan masu kwastomomi nake magana wanda eh,
ƙaruwan kwastomomi, kwastomomi har gobe raguwa suke yi.
raguwa suke.
Eh, saboda matsin rayuwa. Idan mutum ya zama yana ɗan kasuwancin shi da jarin shi ƙarami wanda zai iya ɗauka mota uku, to yanzu ya dawo ma zai iya ɗauka ɗaya ne, wani ma bai iya ɗauka ɗayan, sai dai ya koma ƙaramin mota ƙasa da abin da yake ɗauka da. To wannan sai ya sa shi maimakon uku ya dawo ɗaya.
Mm.
Kaga shi a gurin shi baya yi, mu ma a gurin mu ci baya ne a gurin mu.
Gaskiya ne.
Eh, saboda tsadan rayuwa ɗin da aka shiga na tsadan mai da wahalhalun da aka shiga. Kaga a baya diesel na ɗan ƙara tsada, amma tun da fetur bai ɗan yi tsada ba, to sai ya kawo cewa zirga-zirgan ya ɗan taƙaita, amma ba a ji a jiki sosai.
Mm.
Amma tun da aka ce shi ma fetur ya bi sahun sahun gas, to sai aka samu al'amura suka zama sun rincaɓe a cikin harkokin gaba ɗaya.
Mm. Gas ɗin. Mm. Mm. Alhaji Umar Baba, kamar me da menene cikin kayayyakin da kuka fi a motsawa da su daga nan zuwa nan? Wani lokaci ma nakan ga har kukan fita da kaya ƙasashen ƙetare. Kamar me ya fi yawa a cikin aikace-aikacen?
Eh, to haƙiƙanin gaskiya abin da fi yawa shine gas.
A wai ina nufin kayan da ake dakon su ɗin da yawa, eh, kamar me aka fi yin dakon kayan zuwa?
Ok, kayan da ake dakon su na fita da su, na fita da su a sauran sassa daban-daban na duniya.
Eh, eh, kayan masarufi ne kamar su shinkafa, don shinkafa kan ai na san tireloli ke ɗauka da buhunan masara da sauransu. Ko me kuka fi mai da hankali wajen jigila?
Mu a ɓangaren mu muna mai da hankali ɗauka irin su janaretoci haka,
Oho, na. Eh, oho.
da su transformer, da yawanci kuma wannan kayan sabis na MTN network. Duk yawanci inda suke kai kayansu na network muke kai musu.
Mm. Mm.
Har Nijar ma muna kai kaya. Yanzu haka ma akwai kayan da za mu kai Nijar, irin wannan kayayyakin da za a haɗa wutan NEPA ne.
Na. Mm.
Shi ma duk muna ɗauka muna kai irin su kwantena, duk irin waɗannan kayayyakin da za mu ɗauka mu kai ko ina ne.
Mm. Mm.
Insha Allahu.
To a Alhaji Musa, kamar kuna jigilar dabbobi kamar wannan sallah musamman na ga yadda aka abin nan ɗin raguna da sauransu.
Eh, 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 wannan haka. Eh, wannan shine ɓangaren mu kuma kaga kaman ɓangaren dabbobin da kuma ɓangaren abinci na yau da gobe.
To, eh, eh,
Idan tirela ya ɗauko maka kaya ya kawo maka store, shi ya gama nashi kenan.
mm, mm.
Shi ma in ya ɗauko daga wharf ko ya ɗauko daga kamfani inda aka buga ya kawo store, shi kenan ya gama nashi kenan.
Ta, oho, to, to, eh,
To wannan jigila na rabawa a gari mu ke yi.
mm, to,
Eh, wannan ya fita daga ɓangaren tirela ya dawo ɓangaren mu kenan. To saboda wannan mu ne muke ɗauka mu rarraba a shaguna ko kasuwanni ƙananu.
na, eh, eh, na.
Eh, to a wannan karan zirga-zirgan ya ragu matuƙa sosai. Eh, ya ragu sosai.
A to ya maganar ɓangaren gwamnati, akwai jami'an gwamnati da suke wato rabon waɗannan raguna, musamman ma kamar yadda wasu talakawa kan ce ana ƙarawa Borno dawaki ne, wanda suke da shi ake bawa. Kamar mun ga yadda ake ta wulgawa da raguna a nan, musamman nan birnin tarayya Abuja.
Eh, gaskiya a baya an yi wannan yayin. Wato Shi wato tsarin gwamnati inda nake lura, kowa yana zuwa da yayinsa ne.
Oh, yanzu ya ragu ke. Mm. To.
Eh, kaga a baya ne aka yi wannan kyautar raguna, kaga an ɗauke mu muna raba raguna ministry, ana kaiwa gidajen manya da su sauransu.
Eh.
Yanzu wannan yayin kusan za mu ce babu, ya wuce.
Ta wuce. Kamar tsohon shugaban ƙasa Buhari ake ɗora alhakin kashe wannan al'ada da sauransu, kamar haka ne?
Eh to, gaskiya daga zamaninsa ne aka samu sauƙin wannan gaskiya. Tun daga lokacin Buhari an samu sauƙin raba wannan raguna ɗin har zuwa kawo yanzu.
Mm.
Wannan shine farkon sallarsa babba da ya yi akan karagar mulki.
Mm. Mm.
To ba mu ga ana wannan walwala ɗin ba. Kaga tunda kar mu manta cikin ko kamfen ne ya ce zai ɗora akan inda Buhari ya tsaya.
Mm.
To kar mu yi kwaɗayin za a ba da raguna kenan.
Mm.
To kaga wannan duk abu ne wanda kuma wannan al'ada ne mara kyau.
Gaskiya ne. Mm.
Al'ada yana shugabanci ne wanda bai da amfani irin wannan tsarin.
Mm.
Raguna da ake raba ake ba manya, lallai wani lokaci manyan ba su ke amfani da shi ba, su ma suna ba wa 'yan uwansu ne da danginsu da sauransu. To ka zo ka soke wannan, to maybe ba mu ga kuma yadda aka ce to kuɗin da ake ba da ragunan ake sayan ragunan ake amfani da shi zuwa a ba su ɗin an hana, to me aka yi da shi?
Mm. Mm.
Kaga ba wani ƙarshe wani ne zai tattara kawai. To kaga ba shi da gara ma a bawa mai ƙarfin, in ka ba shi bai iya cinya ba sai ya ba wa ɗan uwan shi ko ya ba mai gadin shi ko ya ba ma'aikatan.
Mm. Na'am.
Eh, wannan yana taimakawa sosai.
Alhaji Umar Baba, ka shugabanci wannan ƙungiya a baya a nan birnin tarayya Abuja. A cikin ƙorafe-ƙorafen da 'ya'yan ƙungiya ko mu ce a matsayinka na shugaba ake kawo maka, akwai kamar ɓatar kaya haka, masu kaya su zo su ce wasu direbobinku sun tafi da kaya ko kaya ba su cika ba ko sun ɓata, ana samun irin wannan matsala?
Eh, mu a gaskiya ɓangaren mu ba mu cika samun irin wannan matsaloli ba, saboda duba da irin kayayyakin ba irin kayan bodi ba ne wanda za a sa kwara-kwara a lissafa.
Eh,
Kaya ne manya-manya, a'a, kaya ne masu girma.
yawanci na kamfani ne. Eh, to
Duk abin da aka sa ba kowane abu ne mutum zai ɗauka ya je ya ɓoye ba ko ya sace shi ba.
ya karkatar da shi.
A'a, wanda mashin ne zai ɗauka ya sa, mashin ne zai ɗauka ya sauke.
Mm. To,
Bisani ga irin buhun shinkafa, wani taliya, katon taliya da sauransu haka. Wani kaga zai iya ɗan saka ya shi gefe ya wuce.
eh,
Wannan abu ne manya-manya wanda in an ce ma ka ɗauka kyauta an baka ba za ka ɗauka te ba.
lallai na gane.
To duk irin wannan abun ba mu samun irin wannan ƙalubale gaskiya.
Amma kamar ba akwai irin ƙaura wadda suke ko ofis ma zai tashi daga nan zai koma Legas ko zai bar ƙasan ma, ko mutum shi jami'in gwamnati zai kwashe kayansa, kujeru da gadaje, duk ba ku yin wannan aiki?
Duk muna yi irin wannan aikin, amma mu in muka tashi irin wannan aikin mukan yi packaging ɗinsu ne, kowane muna rafa shi da katon mu ɗaure shi mu rufe, kuma kowane za mu mishi lamba one after duka ɗaya ɗaya bayan ɗaya.
Eh, eh, oho,
Za mu mishi lambobi mu sa a katin mu kai su.
eh,
Na yi lodin kaya ya kai mota 15 zuwa Lagos. Daga nan bayan gidan Kwankwaso mai tama kenan, bayan gidan IG.
mm, mm,
Na ɗauki kayan wani Chinese a gurin. So kayan nan na ɗauke su ya kai mota 14, amma ko ta tsinke bai ɓata ba.
mm, mm.
Saboda mun bi daki daki, ba ƙorafin komai.
Ba su yi ƙorafi ba, eh.
Mun rubuta komai, kowane ga number shi, kowane mota yana list ɗin abin da ya ɗauka. Kuma aka bi kayan aka sauke lafiya lau.
Na'am. To Alhaji Musa, kamar kayayyaki wani iri ake gaggawan ɗauka na cikin gida ne ko wanda za a ƙetara da su ƙasashen waje kamar Nijar da Burkina Faso? Kamar ka taɓa ba mu labarin motocinku sukan tsallaka har wajen Najeriya.
Eh, gaskiya na yi aiki sosai har wajen Najeriya, Gambia, Senegal, Guinea Conakry, Liberia, Ghana.
Mm. Tun kana tuƙi ma kenan da kanka ka shiga waɗannan ƙasashe.
Eh to du na kai kaya wannan gurin.
To, eh.
Eh to kaga a balletana nan Nijar, Burkina Faso, Benin duk kaman aiki ne na mako guda za an yi an gama.
Mm. Mm. To amma kamar idan kuka samu aikin fita ƙetare Najeriya, ai za a ce gara ta samu kenan tunda babban caji ne.
Eh. Eh. Eh, a kowane aiki yana zuwa ne da yanayin kalan zuwan da ya ma. Wani lokaci za ka samu kayan da za ka ɗauka Ya danganta da irin moto da irin yawan kayan da irin motar da zaka ba ma mutum.
Mm.
To shine sai ya karkata zuwa ga cajin yawan kayanka, inda yawanci kayan da ake fita da shi waje.
Mm.
Kuma mafi yawanci an fi ɗauka kayan mutumin da ya tashi zai yi ƙaura, kaman an mai transfer ko aikin shi ya ƙare, ya yi ritaya.
Mm. Mm.
To mafi yawanci ECOWAS tana ba da wannan, ta sai ta baka mota biyu, sai ka zo ka ɗauka.
Mm.
In ya danganta dai da mukamin kana, za su iya baka mota biyu ko moto ɗaya ko mota uku. To in ka ɗora akan wannan, to zai zama kai ne za ka biya a wani lokuta da dama.
Mm.
To amma na ji kamar yanzu an ce wannan aikin ya dakata da sai dai su ɗauki kayansu da kansu.
Mm.
Amma mafi yawancin abin da dai muka fi kwashewa kayan gida ne mu fita da shi.
Mm.
Akwai kuma ɓangaren kayan abinci. To ɓangaren kayan abinci shi kuma ɓangare ne wanda muke da halaƙa da 'yan kasuwa.
Mm.
To dole za su je su biya transit, su biya revenue ɗin da za a tsallaka musu da kaya zuwa inda haraji da za a tsallaka.
Mm. Haraji kenan. Mm.
Amma kulle bodan Najeriya da Nijar ya jawo wa'annan kasuwancin ya dakata.
Duk ya dakata.
Eh, saboda ba a fita da abinci, su ma ba sa shigowa da abinci da sauransu.
Mm.
To wannan kasuwancin ya
To amma ba mu labarin ƙetare kan iyakokin nan, akwai wata barazana haka wajen tsallakawa da bayanai da bincike, ko kawai dai salon alon ake wucewa?
Eh, a bodan ya kasu kashi biyu.
Mm.
Bodan Najeriya dai kasan 'yan Najeriya ne a ciki.
To a wannan cikin sauƙi.
To sai ka yi Najeriyanci wani lokaci ko da kana da gaskiyanka.
To sai an yi bani bani a kan hanya.
Eh, to kana kafin ka iya tsallakawa.
Eh. Eh.
To haka kuma in ka fita, yawancin ƙasashen nan gaskiya suna ƙoƙari wurin bin doka.
Mm.
Su kishinsu shine ƙasansu ya samu revenue.
Mm.
In suka tare ka, za su duba ka yanki revenue, ka biya kuɗi da za ka zo ka wuce wannan bodan su.
Mm. Mm.
Eh, ka biya, to duk abin da zai biyo baya da sauƙi.
To.
Amma in baka biya ba, to fa akwai matsala a wannan wurin.
Mm. To za a iya jingine ka a wajen.
Ko eh, za a fa ko ka mayar da kai, ko kuma ka je ka yanko, ko kuma ka sai dai ka biya revenue kuma tare da tara.
Mm. To.
Saboda watakila ka bi baya ne ko ka ɗan saba ka'idansu.
Mm. An saɓa ƙa'ida, eh. Mm.
Amma mu Najeriya nan yanzu yawancin kuɗin da za ka biya kaman wurin 60% ko 70% yana zuwa a jihun 'yan Najeriya.
Mm.
Baya zuwa a jihun gwamnati ga baki ɗaya. To kaji inda muke da bambanci.
Mm.
Su kuma a can yawanci babu irin wannan damuwan.
Na'am. Na gane.
Eh, eh.
Alhaji Baba, kamar kuna da wata fargaba na ga yadda hukumomi, musamman wato ma'aikatar sufuri, tana maganar rage yawan zirga-zirgar motoci a kan titi saboda wai suna ɓata kwalta da sauransu, tana so ta mai da jigilar kayayyaki a kan taragun jirgi. Kuna da wata fargaba idan kasuwar ta koma can?
Eh, to ba a cewa a'a. Akwai fargaba, amma kuma mu aikin namu ko da tarago zai kwashe kaya dole mu yi aiki.
To.
Don tarago bakin shi a cikin tashar jirgi.
To sai an kai kayan.
Idan an kai tashar jirgi, to ɗauka daga tasha a kai gidanka wa zai ɗauka?
Eh, eh. Sannan kaiwa tashar jirgin ma.
Sannan ɗauka daga nan a kai tashar jirgi wa zai kai?
Eh.
In ma an yi haka ma dole mu muna da ɗan inda za mu ɗan lalabawa.
Mm.
Insha Allah mu kan wannan abun ba zai shafe mu irin yadda ake tunani sosai ba.
To amma in ana maganar saboda kashe kwalta ne na tituna, ai za kuma kuna zirga-zirga cikin garin, wannan shi ba a cika la'akari da shi ba. Ko a tunaninka me yasa gwamnati ba ta kallon wannan sai tafi kallon kan waɗancan highway da ake cewa?
To ka san ita gwamnati uwa ce mabaɗa nono, kuma duk abin da ta ce dole a bi.
Mm. Mm.
Amma idan ka duba ko da motoci sun kashe kwalta, ai motoci suna biyan kuɗin haraji. Kuɗaɗen da ake biya na haraji yanzu ma
Amma ba za a haɗa shi da biliyoyin kuɗi da ake kashewa wajen gina hanyoyi.
to ai duka abubuwan an yi shi saboda mu ne.
Saboda ɗan adam.
Saboda 'yan adam, kuma saboda motoci aka yi titin.
Mm.
Inda dabbobi ne ke wucewa da shanu, wa za a wa titi? Ba zai yi kwaltan ba yi.
Mm.
Sannan kuma ayyukan da ake yi yanzu duk in ce ma kashi 95 duk su ne na manya.
Mm. Mm.
Talaka ba zai iya sayan wani babban janareto ya sa a gidansa ba.
Eh.
Talaka ba zai iya buɗe wani babban kamfani ya ce zai riƙe shi ba.
Mm.
So duk wani abubuwan na manya ne. Don haka ina ganin ma yin abun ne wannan abun ba zai Mu ɗaga mana hankali ba zai shafi mu irin yadda ake tunani ba, insha Allah.
Alhaji Musa, za ka ƙara wata kalma ɗaya biyu akan wannan kafin mu tafi hutu rabin lokaci?
Eh, kalma na ɗaya biyu shine game da hanyar jirgi da gwamnati take cewa za ta yi zuwa yankuna da dama. Wannan muna maraba da irin wannan, zai kawo mana ma sauƙin rayuwa ma, ko da tirela ne ba zai shafe su kai tsaye ba dai, amma zai kawo sauƙin rayuwa da kuma sauƙin lalata titina. Amma titunan da ake yi mafi yawanci yana halaka ne da manyan mutane ɗin nan, saboda su ne kayayyakin su ke bin kan titin. Mafi a cikin kashi 100, kashi 20 ne kaɗai talaka ke amfani da titin, amma yawancin titin kashi 80 masu kuɗi suke amfana da shi, saboda suke sayan kaya na miliyoyin kuɗi a ɗauko a bi titin da shi.
To amma kuma 'yan Najeriya suna da yawa fa.
Ɗan Najeriya iyakaci in ya bi titin nan bai wuce a ce an kai shi gida da shi da ɗan jakan shi ko da ɗan kayan shi da ya ɗan kulla na yau da gobe, bai wuce wannan.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da wato 'yan kasuwa kuma masu jigilar wato sufurin kayayyaki daga nan zuwa can a nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To haka yake masu kallonmu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Alhaji Umar Baba, tsohon shugaban ƙungiyar masu jigilar kayayyaki a nan birnin tarayya Abuja, da kuma Alhaji Musa Yahaya, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar a nan da birnin tarayya, inda muke tattaunawa akan wannan maudu'i na wato jigilar kayayyaki da kuma hauhawar farashi a Najeriya. To malamai, barkanmu da dawa.
Yawa, masha Allah.
To madalla, bari in fara da kai a wannan karo, Alhaji Baba. Akwai wata matsala da yawanci ku 'ya'yan wannan ƙungiya kuke kokawa na yawan musamman dai matsugunin tashar da wannan harka ya kamata a ce an yi mata wato permanent site, to sai ya zama ana tashin ku daga nan zuwa can. Kamar me zaka ce akan wannan matsala?
Eh, wannan babban ƙalubalen da ke damu muke nan a babban birnin tarayya Abuja. Gaskiya muna samun ƙalubale a wannan ɓangare sosai, saboda Abuja insha Allah da mu aka yi kusan kafata, tunda mun dan kwana biyu Abuja, kuma mu muna ba da gudunmuwa kashi 60 cikin 100 insha Allah. Tunda na zirga-zirgar abubuwan da ake yi.
Na zirga-zirgar da ake.
Kuma su ma hukumomin da abin ya shafa muna ba su gudunmuwa, saboda duk wani abu da ya taso nasu mu ne ake nema, kuma muna ba da gudunmuwa. Irin mota ta yi haɗari a hanya, mu za mu zo mu ɗauke mota ta ƙone, mu za mu zo mu kawar da ita, kuma za mu zo mu kai musu ita duk inda ya kamata a kai musu. To amma ƙalubalen da muke fuskanta, rashin matsuguni, wanda shine a ce wannan matsuguni ya zama permanent ko kuma ko da temporary ne, amma babu matsi, ba tsangwama. Wani lokaci muna zaune ma sai ka ga an zo an ce a tashi, a tashi, a tashi. Wani lokaci ma cikin dare za a zo a ce a tashi. So wannan abin baya mana daɗi.
To.
So mu muna kira ga hukumomi, in akwai inda za a ba mu, ko nawa ne za mu iya biya, in ma rabin za a biya, in kuma kuɗi ne za mu dinga biya har mu biya gurin, za mu karɓa. Saboda Abuja tana da yawa kuma tana da girma, amma kuma aikin namu baya son zuwa nesa. Idan ka yi nisa da ƙwaryar Abuja, aikin namu ba zai, saboda in an haɗari misali a hanya, ana neman agaji, mota ta danne mutane, kafin mu zo in muna nesa mu taimaka, to waɗanda ke ciki wasu sun mutu, wasu kuma sun sha wahala. Shi yasa yana da kyau muna ɗan kusa kusa da gari, kuma gwargwadon muna bin doka da oda. Duk abin da suke son mu yi muna yi. Sukan zo su ce mu gyara, mu share, kuma muna sharewa. Koyaushe aka zo gurin mu za a ga wurin mu neat, kuma duk wani doka da aka ba mu muna bin ta. Amma mu wannan abin da ke damun mu shine a tashi yau, an jima gobe a tashi.
To amma ga wannan babbar tasha ta Jabi Garage, ita bata ishe ku ba, ƙari kuke nema ko kuwa can ɗin ma babu salama ɗin?
Tashar nan ta Jabi Garage ta yi kaɗan.
Na'am.
Yanzu haka ma akwai motoci da yawa da ba sa cikin tashar Jabi Garage, suna nan ɓangare ɗaya inda wani gini ya rushe kusa ga Cida Hotel. Kuma tashar Jabi Garage nan kamar tana hannun local government. Yanzu ma gine-gine aka a cikin tashar nan. Tashar nan ba za ta ɗauke mu ba. Muna neman dai wuri wanda ya fi wannan girma kuma wanda ya fi wannan kyau.
Alhaji Musa, bari in dawo gare ka. Kamar korafin da shi Alhaji Umar Baba ke yi, a ba za mu yi saurin ganin laifin gwamnati ba sai har in kun nema ba ku samu ba. Kun taɓa wannan yunkuri na ku nemi filin nan a kungiyance, tunda wannan hukumar birnin tarayya Abuja takan ba da filaye kyauta ne, ba sai da fili ake Abuja ba? Kun taɓa nema ba ku samu ba?
Ya, mun taɓa nema saboda mun iya bin mu sosai a FCDA, mun yi nema zuwa park, duk gurin da muka san suke da alaƙin nuna wa mutane fili su ba su su mallaka don su samu gurin tsugunawa. Mu mun iya ƙoƙarin mu gurin bin wannan, ba mu samu ba gaskiya. Amma har yanzu ba mu daina bi ba, muna nan muna iya ƙoƙarin ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muna nan muna bi har yanzu har.
Ba ku yi ƙasa a gwiwa
Amma a maganan tsarin babban birnin Abuja, har yanzu suna nan suna tsara Abuja. Abuja masha Allah tana kyau, amma suna tafiya suna mantawa da ai sai da leburori ake yin aikin.
Ana tuya, ana Sosai.
Ya kamata a ce wannan minista mun ga yana da ƙoƙari a zuwansa ɗan shekara ɗayan nan, mun ga ayyukan da ya yi, muna yaba masa sosai gaskiya a aikin da yake yi.
Yana aiki.
To amma a gaskiya muna neman dai kaga ganin minista ba kai tsaye yana da ba ƙaramin aiki ba ne a irin ƙasar mu Najeriya, ba kaman ƙasashen da suka ci gaba, me ya damuwan ku, gashi gashi.
Ba ƙaramin aiki ba.
Amma ganin minista yanzu ka je neman fili sai a ba ce ka ba da abin da zaka iya masu yin filin ba ma sai ka je wannan kafin ka ga minista.
To amma zargi kuke wasu ne suke cinye irin wannan filaye koya? Kamar yadda kace tsara Abuja, in kuka ga minista za ku tuna masa ya saka irin waɗannan tashoshi ne a cikin master plan, ko dai akwai filayen ne aka cinye su?
Eh, idan muka ga minista, duk wani abin da yake ɓoye ma zai iya fitowa, saboda za mu zo mu ce mun nemi guri. Ja muna Jabi Gareji, an ba mu sunanta Jabi Park, yanzu ta zama Jabi Market tunda an gine, an yi plaza, an yi kaza.
Ta zama kasuwa.
Eh, ba maganan ma mota a gurin gaskiya. Nan gaba kaɗan ma za a kori sauran da suka rage a gurin don gine-gine ne a gurin. To in muka ga minista, kaga zai iya ce mana ai ga filin ku a guri kaza, ga filin ku a guri kaza. To kaga daga nan sai a duba filin na nan.
In yana nan, kaga za a iya zuwa a je a share, ko hannun waye ma yake za a iya kwata. Amma in ya zama an gine, to kaga watakila akwai shugabanni da suka gabace.
Amma El Rufa'i ya yi ta rushe ma wurare ko an gina, in dai ba mallakin wajen ba ne tun da farko, yakan rushe ya mayar wa masu haƙƙi.
Gwamnati, To Najeriya, shi a Najeriya wani abu ne daban. Abin da nake so in sanar da kai a Najeriya, idan aka ce an ba da filin gareji wani gina ya yi plaza, in yana da uwa a murhu, kai ka san bai taɓu ba.
To ya sha kenan.
Eh, ka san bai taɓu ba a gurin na ya riga ya ci wannan gurin kenan. In ka ga ana rusa gidanka, talaka ne kai ko baka da kowa.
To, masha Allah. To, da fata Allah ya sa a dace akan wannan buƙata. Alhaji Baba, ya batun ma'aikata akan titi? Har yanzu akwai don kamar abin nan kyanwa ne da bera ake ta wannan rigima tsakanin motoci, direbobin ku da kuma jami'an tsaro kullum akan titi. Za a iya cewa an samu ci gaba akan wannan ɓangare?
To, gaskiya ma'aikata akwai su a hanya har yanzu, amma a yanzu dai ma'aikata na kudu sun fi takura ma mutanen mu gaskiya.
To.
Arewacin Najeriya abin ya ɗaya muna sauƙi.
Har su Karota da Castelia ɗin nan duk sun lafa.
Ok, wa ɓangaren 'yan Ok, na ɗauka kana a su Wa'annan su ma gaba ɗaya sun wuce ma tunanin ɗan adam.
Eh, in ka shiga kai kaya Kano misali, ko za ka tsaga Kaduna. Eh, to amma kafin mu kai gare su, tunda yanzu kana maganar VIO ne kila da road safety, yawa, to mu yi magana a kansu kafin mu.
Eh, ina magana dai A yanzu magana na ɗauko na muna magana 'yan sanda masu kan hanya ne, checking point haka.
Eh. To to na eh.
Shine nake cewa na kudu sun fi takura ma mutanenmu na nan arewa.
Eh. To.
Saboda a kudu duk inda ka je, idan baka ba da kuɗin goro ba, to ba za ka wuce ma da motar ka ba. Wani lokaci ma sai a ajiye ka ka wuce awa 2, awa 3 a tsaye. Dole ne sai ka ba da wani abu a kudu.
Mm.
Amma gaskiya ma'aikatan mu na arewa muna samun sauƙi a gurin su sosai.
Su 'yan sandan.
'Yan sanda kenan da sauran masu sa uniform.
Ok, to. Eh.
Eh, amma su VIO da da road safety su kan duka Najeriya ne.
Da road safety.
Ko ina in lafiyar ka dai, to kana takardu da mota kuma ko me kana da shi. Amma 'yan Karota da 'yan Castelia a Kaduna ba ka isa ma ka shiga Kaduna ba yanzu. Kuma babban ƙalubalen ma da muke samu, yawancin direbobinmu suna bari wai in dare ya yi sai su wuce.
Mm.
Wallahi ƙarfe 2 dare direba na ya kira ni ya ce min sun kama shi ƙarfe 2 na dare.
Mm. Yanzu aikin dare suke ma.
Ko yaushe babu rana babu dare.
Mm.
Wai da muna cewa idan suka yi nisa za su shiga Kaduna toll gate su yi parking. Idan ƙarfe 8 9 ta yi sai su shiga a wannan lokacin kenan. To da suka gane cewa ana shiga da daddare, sai suka tsaya har daren, suka raba ma'aikatan su biyu, wayannan aikin dare, wannan aikin rana. Ko ƙarfe nawa ka na dare ka shiga, wallahi sai ka biya.
To amma ba duk dai don a tabbatar ba a shiga da miyagun kayayyaki da suka saɓa ba.
Ai wannan ba abin da ya dame su da mayan kai, kawai ka sayi sticker ka biya kuɗin rabon na takardu ne.
Eh.
Ni bai kai wata ɗaya ba na biya kuɗin takardu na mota na wajen 30,000 da wani abu. Ƙarfe 2n dare a Kaduna ni biya.
A Kaduna?
Sannan ya je gaba ya shiga garin Kaciya. Daga nan kuma suka sake tare shi, aka ce akwai wata takarda ɗaya da babu ta wannan local government ɗin, sai ya sayi ta. Ni ce sai aka ce min 9,000.
A'a.
Ni tura 9,000. Sannan suka ce mishi idan ya je gaba akwai wanda za su tare shi. Don haka yanzu zai bi shi wannan ya raka shi. Idan yan uwan sun gan shi zai musu magana a bai shi. Amma shi ma sai na ba shi kuɗin mai da zai na sai ni sake ba shi 3,000 na mai. Sannan ya raka shi fito da shi. Ya fito ya shiga Zaria. Wallahi kafin shiga Zaria suka tare shi. Sai ni sai takarda 12,000.
A'a. To ai kuɗin aikin ya
Wallahi haka muke fama, haka muke fama kullun. Sai dai kawai Allah ya kai ka lafiya dawo da ka lafiya. Amma batun double transaction yayi yawa. Kuma arewa ma yanzu ta fi matsawa a wannan abin. Da ba mu da matsala da su.
To Alhaji Musa, ka sha magana akan wannan, ba sauƙi kenan har yanzu.
Na. Sosai. Eh, har yanzu ma sai dai ƙara tsanani, kuma su ma ke ƙara sa transport ɗin yake ƙara tsanani a kai.
Mm. Mm.
Saboda ma'aikaci ne yanzu ya ma wuce aikin shi, wani ma wallahi ba su da wani takamaiman rijistan gwamnati ta san da su. Amma da yake Najeriya ne ba tsaro ba doka, mutum sai ya fito yankin shi kawai sai ya tare ka, sai ya nemi ka bashi kuɗi. Kuma mafi yawanci a irin wannan abin da yake faruwa yana halaka ne da cewa an sake, gwamnati ta sake, mutane sun gane tsare hanya ana samun kuɗi da shi. Shi sa kowa zai iya zama ɗan rabanu a kowane lokaci.
To. Mm.
A kowane lokaci ya tashi a mota zai latsa. Wannan duka kudu da arewa ne. Yanzu ka ga Zamfara ba za ka shiga ba sai ka yanki takarda 10,000 na wata ɗaya.
Kuna ka je ko da yanzu za ka je ka sauke ka dawo, ko yanzu za ka sauke ka fito, sai ka je ka yanke wannan receipt ɗinsu na wata guda dubu goma yake.
To amma har wata guda ai yayi ko? Mm. Oh, to to. A to wannan ya
To kaga akwai wannan a Zamfara. Yanzu Jos ita ma yanzu ba za ka bi da rana ba, sai in ana kama ka da rana sai ka a taron 500,000 ne. To kaga ire-iren wa'annan akan su sun sa dokan ba za ka bi da rana ba tun daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 10 na dare.
A amma akan wani laifi? Oh, to to to.
To kaga ɗan awoyin da aka ba da yayi kaɗan a ce mutane su yi zirga-zirga su fito daga Jos su fice. Yayi kaɗan a wannan 10 na dare zuwa 6 safe yayi kaɗan.
Gaskiya ne.
To idan ana son a gyara wannan matsala, ya kamata a ce shugaban ƙasa da zai duba wannan matsala ya wuce jiha, ya wuce kuma mutum ɗaya, ya ma wuce ƙarfin union da su sauransu da kake tunani.
Mm. Mm.
Duk da union ta bar damanta ne shi sa abin ya wuce ya fi ƙarfinta. Ya kan muna roƙon Allah, muna roƙon shugaban ƙasa da zai gano irin wannan matsalan, a kawo wani doka da zai kawo mana bai ɗaya don mu samu sauƙin harkar zirga-zirga, mu zama kamar 'yan Najeriya a Najeriya. Amma yanda muke nan mu ba ma jin ana kallon mu kamar ma ba 'yan Najeriya ba ne, saboda kowane doka ta faɗo akan mota za ta faɗi.
Mm. To.
Mafi yawancin doka to akan mota take faɗuwa. To kaga irin wa'annan yana matsawa sosai ƙwarai. Wani ma wallahi bai zuwa wani guri saboda matsalar doka.
So.
To ka gani a ce kai ɗan Najeriya ne ba za ka iya zuwa Jos ba, ba za ka iya zuwa Kano ba, ba za ka iya zuwa Kaduna ba, kuma kana ɗan Najeriya, ba za ka iya zuwa Enugu ba, wani ba zai iya zuwa Lagos ba, kuma yana ɗan Najeriya.
Mm. Mm. A an samu matsala. Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan ya nuna kamar Najeriya ma ba ɗaya ba. Kana da wani in ɗan mai zuwa arewa ne, shi arewa kaɗai yake zuwa, ya san da zai kukutsa ya kukutsa, shi ma kamar ya ɗauka kayan sata haka zai bi kutsa ya bi ya je ya sauke kaya don ya samu ya tsira da mutuncin shi.
Mm.
To kaga watakila in ba gwamnati na da son a daina wannan business ɗin ba ne, to ya kamata a ce gwamnati ta yi rawan gani sosai ta duba al'amarin nan gaskiya.
Na'am. Alhaji Baba, kamar wannan ƙorafi duk da kuke yi, galibi in aka matse ku nan sai ku hushe kan kwastomomi, kamar wasu da suke waje da wannan harka haka suke kallo. To meye matsalar ku tunda ku kuna fanshewa akan duk abin da kuka kashe nan sai ku ɗora kan kwastoma?
Eh, to dama haka abin zai kasance, saboda yanzu ni in ka bani aiki ma in je kudu sai na lissafi.
Wane irin lissafi?
Nawa zan kashe ma ma'aikata, nawa zan kashe ma 'yan sticker, nawa zan kashe ma hanya, nawa zan sayi gas kafin in baka farashi.
Eh, akan hanya. To.
Kowane lungu zan shiga sai na lissafa nawa zan kashe sannan in gaya ma lissafi, saboda wani lokaci akwai jihar da zaka je tafi wata jiha sassauci.
Mm, mm,
To don haka farashin su ba zai zama ɗaya ba, kuma ka san nisan ba ɗaya ba ne. To zan auna nisan jihar da zan je, idan zan je kaza zan biya, kuma nawa zan kashe ma hanya, nawa zan kashe ma 'yan sanda da 'yan masu rabonu, duka kowane local government nawa ne a hanya, nawa zan ba, sai in lissafi sai in baka farashi. Shi yasa yawancin aikin namu ake cewa abubuwa suna tsada. To wannan ma abin na taimakawa wurin transport ne ya ƙara tsada. Amma idan Allah ya sa gwamnati ta sa baki a wannan lamarin, abubuwan suka ɗan yi sauƙi, to komai zai yi sauƙi. Wayannan abubuwan aka cire wayannan double transaction ɗin nan, to gwargwado za a samu sauƙi.
mm,
Saboda na ɗaya suna hana mana tafiya. Na biyu kuma tsada yayi yawa.
mm,
Kafin ka je kudu ka dawo sai ka kashe 150,000, 200,000. Akwai wani ƙanin mu ya je da motar shi bai wuce sati ɗaya ba ya je, wallahi sai da ya sayi sticker kusan 95,000. A nan kudu ya je wajen Enugu nan dubu casa'in da biyar sayi sticker.
mm, mm.
So duk irin wannan kaga in baka sa shi a lissafi ba, to ka karɓi kaya 500,000, ka siya man 300,000, a riban ka zaka samu 200,000. To ka je ka samu wani abin da baka san da shi ba 90,000 da wani abu, kaga ba abin da aka samu. Direba na mai tuka mota zaka sallame shi, akwai yaran mota masu taimaka ma zaka sallame shi. To kaga in ka lissafa wannan aikin bai yi amfani ba. To da irin wannan aikin da kai gara ma ka zaman nan ka a gida, mota ta huta, direba ya huta, kai ma hankalinka a kwance.
To. Kai ma ka
Dan a kullum mota ka je tafiya hankalinka na tashi sai ta dawo lafiya lau.
Mm.
In an kira ka ma za ka yi tunanin wani abu ya faru.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya muna samun ƙalubale sosai.
To, Alhaji Musa, kamar sau da yawa hukumar NBS takan fidda alƙaluma na hauhawar farashi, ba na ganin takan saka irin waɗannan jadawali na tsadar sufuri da matsin lamba da kuke fuskanta kan hanya. Kamar wannan ba garaɓasa ba ne su san cewa ta nan ne aka fi samun ma hauhawar farashi, saboda ɗan kasuwa shi ma in ya sha da ƙyar daga hannunku shi ma kan kwastomomi zai faɗa.
Don ya fidda kuɗinsa.
Wato idan ka lura da irin wannan tsarin gwamnati, gashi kaman mun yi wa gwamnati yawa ne a Najeriya.
To, mutum miliyan 200 ne fa.
Mutum miliyan 200.
Mun yi yawa.
200 da wani abu, to ka an yi wa Najeriya yawa ne, shi yasa har za a iya mantawa da wani, amma in tana aikinta da ya kamata.
Amma ga China, ga India suna mutum biliyan har da wani abu.
To idan ka kalli tsare-tsaren Najeriya din, ba mafi yawancin gwamnatin ta fi mai da hankali ne akan mai da inda suke samun babban revenue da su sauransu. Amma in ka kalli wato mu nan da muke amfani a gida nan muke zirga-zirga ƙananun business, to su sukan ɗauke mu ne kaman wato ba ma nan, muna nan amma kaman ba mu nan. Amma kuma a gefe ɗaya gwamnati ba ta ƙaruwa da mu yadda ya kamata. Amma kuma mu kuma muna cutuwa fiye da a ce da gwamnati ne za ta ƙaru da mu da irin abin da muke cutuwa da shi. To ka gani mun ma fi manyan kamfanunnuka wanda su ba wanda zai je musu karan tsaye. Yanzu kaga kaman Bega ko kaman Ɗantata, ba wanda zai je mata karan tsaye a aikinta da take yi.
Saboda ta yi ƙoshi da yawa.
Saboda girmanta Ko irin manyan kamfanoni ba wanda zai je musu karan tsaye a cikin business ɗinsu.
Eh.
Amma mu yanzu sai ka mana karan tsaye ma'aikaci sai ka kwanta lafiya.
Ƙaramar danga,
Sai kai ka je ka kwanta lafiya, kama yi doka ka wuce dokan ma, ka karfa abin da zaka karfa, ka yi zaluncin da zaka yi, kuma ka je ka zauna lafiya, saboda kai ma ba inda zaka je ka kai kuka. Sai dai mafi yawancin mutanen mun ka dan waye ne, wani ka garzaya kotu, wani kuma time din da zaka kalla na garzayawa kotu ko gurin jami'an tsaron da za a nema maka hakkinka, duk dai lokaci ya ɓaci, kuma abin da zaka kashe ma ka a gama wannan, wani sai ka gara ma a yi wannan din. Amma yawancin mu ba mu san inda za mu ƙarfi yancin namu. To gurin da zaka je ka ƙarfi yancin ka din, to nan ma sai ka kashe kuɗi, sai ka sake da yancin ka. To kaga wannan shi yasa al'amura suke ta zama wani iri. Sai kuma na biyu, abu na gaba shine kaman game da su din ba su san da mu ba, kaman abin da na faɗa a baya ne. Kaga gwamnati yanzu da jirgi ɗaya zai faɗi duk duniya sai an ji, ba ma Najeriya ba. Ko kafa ya makale ya je sauka, ko ma bata faɗi ba, ko bata kashe kowa ba ma, to duk duniya sai ta ji, sai jarida sun buga cewa jirgi kaza kaza transport ne kuma.
Eh, gaskiya. Sai ka ji labari. Amma ko motocin ku na faɗuwa ba abin da ake yi a
Amma ba ma maganan ya faɗi ba, masu zo su shigo, menene matsalar mu, menene yake damun mu, menene yake ce mana tuwa ƙwarya, don su kalle mu da yadda za su ɗauki matakin akan ba wanda zai zo ya same ku ya ce muku me kuke ciki. To kaga irin wannan abu ne wanda haƙƙinsu ne su nemi irin wa'annan gurare, suna da masu musu bayanai, masu nemo musu irin wannan bayanan don su samu makama aiki.
Na Alhaji Baba, ɗazu Musa yana maganar a samu wato gamayyar tsari ɗaya na bai ɗaya na jami'ai a Najeriya, amma yanzu haka akwai wani ƙuduri ma a majalisar tarayya da yake duba yiwuwar yin 'yan sanda na jihohi, kowace jiha ta ci gashin kanta. To ya za a fuskanci irin wannan? A hakan ma kuna kokawa cewa ƙasa ta rarrabu, idan aka koma 'yan sandan jihohi akwai matsala akan wannan?
Eh, gaskiya akwai, saboda ana kuka ne aka ƙara muku kuka. Saboda yanzu haka ma akwai damuwa tun da su wayancan 'yan sanda na federal suna nan, su an ƙara na jihohi, so kaga abin zai ƙaru kenan. Wayancan suna nan, in ka je checking point za ka ga 'yan sandan federal government, za ka ga 'yan sandan jihohi, su abubuwan sun ƙaru. Amma wani ɓangare kuma ci gaba ne. Idan ka duba wani ɓangare akwai ci gaba, saboda jiha ce za ta ɗauki nauyinsu, kuma jiha za ta musu umarni su yi abin da suke so. Especially shi ɗan sandan federal government za a yi kiran shi daga shugaban ƙasa a ce a'a, ka bar abu, kuma dole ya bari, yi abu dole ya yi. Amma shi kuma wancan shugaban ƙasa bai da hurumi da su, da jiha suke. Idan ai wannan a jiha ci gaba ne, amma a gurin mu an ƙara mana wani nauyi ne.
To me za ka ƙara, Alhaji Musa, kan
A game da wannan, ni a fahimta na game da 'yan sandan jiha, 'yan sandan jiha ba su da wata amfani da za su yi, saboda wato muna a hakan muna cikin kama karya ne. To yanzu aka ce gwamna ya yi aiwatar da 'yan sanda a jihan shi, to lallai kama karyan zai yi yawa, saboda yanzu aka zo aka kama ka a jiha.
Amma kama karyan da yawanci ake magana za su dai dira kan abokan Hamayyarsu ne 'yan siyasa, bai shafe ku ba.
Eh, wannan bata shafe mu ba, su ya su ne su a can jiha ɗinsu, amma mu da muke international role transaction, so kaga mu za ta shafa. Don yanzu in na shigo jihar nan, dan sanda yanzu shari'a na zai je kamar gaban commissioner of police na wannan jiha, kuma yana hannun gwamna ne. To kaga kenan ba ni da inda zan je in yi ihu ko shugaban sai wannan jiha.
Sai wannan jihar,
In ba ni da kowa a Enugu fa, sai abin da aka yi da ni. To amma in aka ce a'a, 'yan sandan Enugu misali ko Kaduna ko Kano sun kama ni, in na bi abin da na bi ban iya samun matsala ba, sai in garzoyo nan headquarter in na san wani, in ce to ga matsala na, ga matsala na, ana so a zalunce ni. To in aka yi waya ana samun sauƙi. Eh, to kaga in aka yi wancan kuwa wahala ne a gurin mu.
Haka ne.
Sai kuma magana ɗaya da nake son kawo game da 'yan sanda.
Alhaji
Mu 'yan Najeriya ne, muna kishin Najeriya sosai kuma muna son Najeriya. Najeriya ƙasanmu ne, amma 'yan sandan Najeriya suna bayar da mu a A checking point, kamar musamman Abuja.
Kamar ya?
Ɗan sanda ne zai zo ya ka zo da motanka, sai ya ta maka fareti kan ₦50 ko 100 ko 500, ko ya zo ɗan Nijar na mota ma, shi kawai dai tun da 500 yake so, sai ya ta mishi wani fareti, ya ta sara mishi, yana ta wannan. Haka wannan ba da mutane ne, ba da mutane ne. Ya kamata IG ya duba wannan lamarin. Wannan ba da ƙasa ne ma gaba ɗaya. An baka uniform, ka zo ka yi aikin ka, ka yi binciken ka, ka yi searching ɗinka, in ka yi abin da ya kamata. Amma kawai sai ga ɗan sanda yana sara ma ɗan Nijar ko ɗan Chadi ko ɗan Nijar wanda Najeriya za ta iya yi.
Baya ga karɓan cin hancin ma, shi ma karanta ne.
Eh, karanta ne ma.
Sannan ga kuma zubar da kai
Sai ka ta sara ma mutum, ka ta sare, ka ta fareti akan me? Don a baka 500, don a baka 200, sai ka zo kana sara wa ɗan Nijar wanda ɗan Nijar ne kuma zaka koma tsara mishi, ko ɗan Ghana ne zaka koma kana tsara
To amma wani lokaci ana koka cewa ita hukumar 'yan sandan ne ba ta yi musu abin da ya kamata. Kai 500 ɗin nan da kake ganin ta ba komai ba, shi tana da kima a wajensa. Amma dai watakila
Ba 500 ɗin ne damuwan ba, ba 500 ko 1000 ma damuwan ba, amma me ya kai ka kuma ka je kana sara ma ɗan Nijar da kuma civilian, ba masu waje ba, ba ma wani abu ba, ba komai ba, sai ka ga idan ya zo da mota shekaran ga sara mishi. Kuma su zo majalisa ko su zo irin gurin ma ana maka tsiya. Dan sandan Najeriya zai yi bidiyo shi ma yana bashi 500 yana tsara mishi. To wannan ba zubar da mutuncin 'yan sanda bane da Allah.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Sai kuma sojoji su ma duk suna zubar da mutuncin kansu. Soja yanzu ya zo ya ce maka kuɗin ka 500, kuɗin ka 1000. Da in muka ga sojoji muna zuwa mu layi, muna jinjina musu, muna yara.
Ba ruwansu da Yanzu sun fara karɓan
Yanzu kana in ka ƙarfi 500 a gurina ko 1000, ka yi posting ɗina, ka ce in yi parking ma, in ba ran baka 500 ba ko 1000 ba, ba ran wuce ba. To wannan zai sa ni in ga mutuncin soja kuma a gefe ɗaya. Kaga duk wannan zubar da kima ne. Ya kamata da Allah a duba masu ruwa da tsaki akan wannan harkar, da Allah su duba su, wannan al'amuran yana damun mu a matsayin mu na 'yan
To Alhaji Umar Baba, lokaci ya ɗan fara hararan mu, a gurguje me zaka ce game da tsaro? Duk da wannan muna ta magana hauhawar farashi da maganar tsadar mai, gas da kuma matsin lamba na jami'an tsaro. Shin ya batun tsaro yake? Kamar a ce ka samu kaya zuwa Zamfara ko zuwa Katsina, za ka ɗauka, ya yanayin zirga-zirga irin waɗannan jihohi yake, ko su Birnin Gwari?
Eh, tsaro dai gaskiya a yanzu dai ba tsaro, saboda waɗannan jihohin da kan lissafa, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Katsina, gaskiya akwai guraren da ko nawa za a baka baka isa ka shiga ba.
Katsina.
Ko nawa za a baka baka isa ka shiga ba.
Kun sha ƙin karɓan kaya?
Da yawa, da yawa ba za ka isa ka shiga ba. Ko nawa za a baka, wurare suna da yawa inda ba za ka je ba. So babban mamu inda muke zuwa, mun yi zuwa babban birnin. Amma duk wasu local government, ba kowane local government mutum ke zuwa ba, saboda tsaron ya yi karanci gaskiya, ya wuce tunanin mutum. Kana zuwa ka gama cin 200 ko wanda goyo, ba abin da ka iya. Wallahi tsaro babu gaskiya. Sai dai kawai Allah ya kawo mafita.
To Alhaji Musa, me zaka kara akan wannan tsaro Na ga lokaci yana hararen mu, a gurguje.
A ɓangaren tsaro, to mu a tuntuni dama babu tsaron nan. Tsaron nan dai ana tsare manya ne, mu kuma muna tsare kanmu. Tsare kanmu shine ta hanyar dabarun da za mu yi don inda za ka tafi akwai matsala, sai ka tsare kanka ka ƙi tafiya. To kaga shine ka tsare kanka kenan. To mun daɗe a wannan yanayi. Muna dai addu'a a Najeriya, Allah kawo mana sauƙi, Allah kawo mana shugabanni wanda za su damu da irin wannan tsaro. Wannan shugaban, Allah ya sa ya samu masu shawara wanda za su taimaka gurin tsaro, mu samu zaman lafiya a ƙasa gabaki ɗaya. Amma tsaro dai babu gaskiya, zero.
To Allah ya kawo mana tsaron baki ɗaya.
Amin, amin.
To muna godiya da wannan gudunmawa. Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin saboda ƙurewar lokaci. Mun so mu faɗaɗa fiye da haka, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Madadin bakin namu, wato tsohon shugaban ita wannan ƙungiya ta masu jigilar kayayyaki a Najeriya a nan birnin tarayya Abuja, Alhaji Umar Baba, da kuma ɗaya daga cikin jagororin ita wannan ƙungiya a halin yanzu, Alhaji Musa Yahaya. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Adewale Emmanuel Adebayo ya sada mu da ku. Sunana Umar M Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.